أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da sake haɗuwa a nan masallacin Malam Hassan na Tutu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da ke nan a tsakiyar garin Abuja, unguwar Zonfo. Ci gaba da darussa da muke na guzurin mai azumi a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, daga wannan littafi na Al-Muntaqa lil Hadisi fi Ramadan. Za mu tashi shafi na 99, darasi na 31, fadlu tarawihi jama'atan, a falalar sallar tarawihi a cikin jama'a. Ana Abi Dharrin radiyallahu an, daga Abi Zar Allah ya kara masa yadda, qala sumna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ramadana falam yaqum bina shay. Mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falam yaqum bina shay'un min ash-shahri, amma bai yi sallah tare da mu ba a cikin watan gaba ɗaya, wato bai fara yin tarawihi daga farko ba, hatta baqiya sab'un, har sai da ya zamo sauran kwana 7 watan Ramadan ya kare. 20 da nawa kenan? 22 ko 23. An shiga goman ƙarshe kenan. Faqama bina, sai ya tsaya ya jagorance mu muka yi sallah, hatta zahaba sulsul laili, har sai da ɗaya bisa ukun dare ya tafi. Kamar zuwa ƙarfin mu raba daren, mu raba dare uku, daga ina yake farawa zuwa ina dare? Kamar yadda muka karanta, thumma atimmu siyama ila layl, a gurin Laraba yana farawa daga magaraba, sannan yana karewa daga hudowar alfijir. Awa nawa ne gaba ɗaya? A irga irgawa zami yanzu. Ƙarfe nawa ake yin magaraba? 6:47, kusan ƙarfe 7. Mu ɗauka da ƙarfe 7 don lissafin ya mana daidai. Nawa sahur yake karewa? 5:30. Awa nawa kenan? 11. To mu ɗauki awa 12. A raba awa 12 uku, nawa kenan? Hudu. To idan ya ce a ranar ya ja su sallah har ɗaya bisa uku na dare, kaga kenan 8, 9, 10, 11 aka fara sallah, daga sallar isha har zuwa kusan 11n dare a ranar farko kenan. Falamma kanat sadisatu, da aka kai saura kwana 6, lam yaqum bina, sai ranar ya zamo bai fito ba sallallahu alaihi wasallam. An gane? Falamma kanat al-khamisa, da ya zamo saura kwana 5, ranar 25 kenan, qama bina hatta dhahaba shatrul layl, ranar da ya fito kuma sai ja musalla har sai da ran ya raba. Kaga kenan an kai nawa kenan? Kaga misali mun ce 11 ko? Aha, an kai ƙarfe 1. Duk ba sallah ɗaya ake. Fa qultu ya rasulullah, sai Abu Dharr ya ce, ya rasulullah, law nafaltana qiyama hadhihi al-laila, ai yau kawai da kawai mun wuce har sai daren ya mi Ya ƙare. Ai da gaba ɗaya kawai daren muka yi. Qala fa qala inna ar-rajula idha salla ma'a al-imam hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Hadisin ka da ka tambaye ni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mutum idan ya tsaya yayi sallah tare da limaminsa har ya sallame, to za a rubuta masa kamar ladan ya sallaci daren gaba ɗaya. An gane? Kamar ya sallaci daren gaba ɗaya. Ka san radda muka karanta hadisin sallar tarawihi wanda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya fara ya bari, Sayyidina Umar kuma ya zo ya ƙara haɗa mutane a kanta. Sai Malam Tukur yake tambaya ce to ya za a haɗa wannan bayan an ce Sayyidina Umar shine ya haɗa mutane ƙarƙashin limami ɗaya, za a haɗa da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum idan ya yi sallar tarawihi da limami har ya sallame za a rubuta masa ladan ya sallaci dare gaba ɗaya, tunda shi bai tabo mai yana yin ta ba. To kaga sigar yadda hadisin ta me, sigar yadda hadisin ta zo da kuma dalilin da ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin. Ka san a Qur'ani muna cewa sababun nuzul, a hadisi ko ana cewa sababul wurud, wato dalilin da yasa aka faɗi hadisin ko aka faɗi hukuncin. Na'am. Falamma kanat rabi'a lam yaqum, da ya zamo saura kwana 4 azumi ya fita bai tsaya ba. 20 da nawa kenan? 26 bai fito ba. Falamma kanat thalithatu, lokacin da ya zamo saura kwana 3 Ramadan ya kare, kaga ko daren 26 ko daren 27, jama'a ahlahu wa nisa'ahu wan nasa. A wannan daren sai ya zauna sallam ya tattara matansa da sauran iyalansa da sauran mutane. Faqama hatta khashina an yafuta nal falahu, sai ya ja musalla har sai da muka ji tsoron asuba ta wuce. Qultu qala qultu mal falahu, nace masa menene falahu, shi rawun hadisin. Qala as-suhur, har sai da muka ji tsoron suhur zai wuce. Eh, kaga till down kenan. Kaga me? Till down kenan. A ranar da ya fito ya tsaya sai da ya ce hatta khashina an yafuta lal falahu, har sai da muka ji tsoron hayya alal falah, har da muka ji tsoron sahur zai wuce. Qultu mal falahu, me al falahu? Sai ya ce qult qala suhur, sai ya ce shine sahur. Thumma lam yaqum baqi bina baqiyati shahri, sannan tun daga nan bai ƙara kuma tsayawa da mu ba, sai kowa ya ci gaba da yin sallarsa a shi kadai. To kaga wannan hadisin kuma munasaba ce ta kawo wannan hadisin a yau. Masu magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tahajjudi ba, wannan hadisin yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tahajjudi, kuma tahajjudin ma a goman ƙarshe, kuma ya ja sallah har kusan asubahi sallallahu alaihi wasallam. Nan daga ana tambayar wani limami daga cikin limaman babban masallaci, wai ana tambayar sa an ce manzon sallam bai tahajjudi ba, wai me faɗin Ubangiji wa min al-layli fatahajjat bihi, ko ana ce mu ana yana cewa wai in bai san wannan ayar zai zo na wannan kujerar, to baka bai san wannan hadisin ba, bai taba karo da shi ba kenan. Dan na san cewa in dai ya karo da shi ba zai fito yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallar tahajjudi ba. Manzon Allah sallam ya yi tahajjudi. Haka na ga wani daga cikin malaman ahli sunna ne ma na Jos, shi ma yana ta wannan cika bakin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tahajjudi da nassin wannan hadisin na Abu Dhar, kuma hadisin rawahu al-arba'a, Abu Dauda ya kawo shi, Tirmizi ya kawo shi, Nisa'i ya kawo shi, Ibn Majah ya kawo shi, Ahmad ma ya kawo shi, Ibn Khuzaima da Ibn Hibban duk gaba ɗaya sun kawo wannan hadisi. Kaga ba hadisi ba ne boyi, Tsawon lokacin rashin zurfin karatu ne na malamai da kuma ɗaukan ɓangare guda ɗaya yake sa suke cika baki akan wasu matsaloli wanda a haƙiƙani ba su san su ba. Shi yasa ko da yaushe ba a cika so mutum ya cika baki a abin da ya shafi ilimi ba. Idan ka cika baki a ilimi, Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna ma kasawa. Ga koma cikin Sahihul Bukhari, ha Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka tambaye shi aka ce, "Wa ya fi ka ilimi?" Ya ce babu. Ubangiji subhanahu wataala sai ya jarrabe shi da cewa ya je ya bi Khidir, kuma ya je Khidir din, ya je ma wai ya karɓe shi ma. Qala hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma, ya je ya karɓe shi a matsayin almajiri ma, ya ce ba zai karɓe shi ba, sai da ya gindaya mai sharɗai, kamar yadda kisa ta zo a cikin Suratul Kahfi. Kaga cika baki a ilimi ba shi da kyau. Abin da baka sani ba kana iya cewa iyaka ilimi na ko iyaka abin da na karanta ban taɓa kaiwa ga wannan matsalar ba, ba wai ka ce babu ita ba. A alfa'id al-ahkam, fa'idoji da hukunce-hukunce. Al'awwal, sunniyatu salati tarawih, sunnar sallar tarawihi, wa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam sallaha thumma tarakaha khashyata an tufrad ala almuslimin, wato saboda tsoron kar a wajabta su ga musulmi. Hasali ma dama bai ma kamata musulmi a ce ya bambance sallar tarawih da sallar tahajjudi ba. Da sallar tarawihi da sallar tarawihi da tahajjudi da abu ɗaya ne. Kawai bambancin tarawihi da tahajjudi, ita tarawihi ana yin ta a farkon dare, ita kuma tahajjudi ana yin ta a ƙarshen dare. Kuma hasali malamai sun mai da ita haka saboda kwaɗayin falalar da ke cikin goman ƙarshen, da irin hadisan da suka nuna cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan goman ƙarshe ta zo, manzon yakan tashi iyalansa, yakan dage, yakan jajircewa akan ibadarsa. Amma har sallar tarawihi, idan ba mu manta ba, a nassin da muka karanta na hadisin Sayyidina Umar, ai cewa yake yi wanda suke yin ta a ƙarshen dare sun fi waɗanda suke yin ta a farkon dare. Kaga ashe har sallar tarawihi ma a ce da a ce za a iya yin ta a ƙarshen dare, da ta fi falala akan yin ta a farkon dare. Kaga dukkan su abu ɗaya ne, illa iyaka wannan a ɗabi'ar al'adar da musulmi suke yi ana yin ta a farkon Ramadan, ita kuma wannan al'adar da musulmi suke yi suna yin ta a ƙarshen dare, saboda kwaɗayi da nassoshi na falalar da ta nuna cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓi ibadu, gafara na neman dacewa, kwaɗayin samun daren Lailatul Qadari. Kwanan nan wancan malamin ɗan ƙalaƙato da ya ci abinci ya ƙoshi, ai shi cewa yi Lailatul Qadarin ma ƙarya ne, ta riga ta wuce. Haka mahutai sunan shi masu suka haka ya ce cewa ai inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadr ai anzalnahu fi ilmadi ne, inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. To fi ilmadi, ina ka san fi ilmadi? Kai da baka yadda da ko da littafi ba sai Qur'ani, ina ka san fi ilmadi? Fi ilmadi ma ai matsala ce ta nahau, nahau kuma ai bai kai hadisi ba ma, amma ka yadda daga nahau baka yadda da ilimin hadisi ba. Lailatul qadri khairun min alf shahr, sai Allah ya ce me? Tanazzalul mala'ika. To sai Allah ya kama shi a nan nan sai ya zama fi'ili madi. Fi'ili madi kuma ai continuous ne. Kaga me? Mala'iku suna sakkowa. Abinda aka ba da labari aka ce ya wuce shine saukar da alqur'anin shine ya wuce, amma sakowar mala'ikun a lailatul qadri continuous ne, suna sakkowa. Kawai tsabagen yayi inkari ne na hadisan manzon Allah, yayi inkari ne, yayi inkari tsabagen ya samu ya inkari na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganarsa ta masu suka ba ta da bambanci da magana da su waɗannan suke na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallar tarawihi ba, da sallar tarawihi da maulidi ɗaya ne. To sai ka kawo mana inda ka kawo mana hadisi, ko da kai ba ma hadisi ba, ko littafin fiqh ne, ka kawo mana Inda aka faɗi hukunce-hukuncen maulidi, ko wanda daga cikin tabi'ai ma, kai khairul quruni ma, sai Imamu Malik, ka kawo mana maganar su akan maulidi, babu. Ba maganganu wani Imamu Malik, ka kawo mana inda aka yi magana akan, ko a cikin tafan hadisi ka kawo mana inda Imamu Bukhari ko Imamu Muslim ko Abu Hanifa ko suka yi magana suka ce wannan babi ne na kai, ko littafin fiqihu da ake, ko Ahalari, mai Ahalari ya zo ya ce sunnonin farillan maulidi, sunnonin maulidi ko mustahabbansa, abu ne wanda ba shi da asali a cikin addini. Wasu suke ganin ya kamata a yi, to sai aka samu saɓani akan wannan ya kamatan, ya kamatan ko bai kamata ba. Mu muka ce bai kamata ba, saboda addini ba a yin ya kamata a ciki. Dan da ana yin ya kamata a addini, da sai kai sallar taka sallar azhar, in kowa yayi huɗu kai sai kai biyar. Eh mana, sai kai biyar ko kai 10. Liman yana sallamewa ka miƙe kai 10, in ka gama ka ce kai ƙarawa kai. Kuma wannan raka'a da ka ƙara ba karatun Qur'ani kai a ciki ba, ba tasbihi kai a ciki ba, ba istighfari kai a ciki ba, ba tahiyya kai ba, ba abubuwa ba ne masu kyau, amma sun yi daidai? Ba su yi daidai ba, saboda addinin ba haka ake yin sa ba. Duk abin da ake neman sakamako, ake neman lada da shi a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, to ana tsayawa ne akan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Akwai ƙa'ida da dukan malaman usulu suka saka, suka ce al'aslu fil ibadat at-tawaqquf wal aslu fil adat al-ibaha. Asali a duk abin da za ka yi na ibada ka nemi lada da shi a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, ba za ka yi ba sai wanda aka ce ka yi. Ai ko a ɗabi'an mu ta ɗan adam, kana biyan aikin da ba kai ka ce ai ba. Malam Ashiru, kana da fili a Kaduna Road, kawai kana da kasuwa sai in kwankwasa ma gida in yi sallama da kai in ce, Malam Ashiru, wannan filin naka ai mun je mun fara aiki, an sauke bulo 1000, an sauke yashi tifa ɗaya, an sauke dutse, ana nan an fara aiki, gini yayi nisa. Da haka yanzu zaka ba da kuɗin bulo, zaka ba da kuɗin dutse, zaka to me zaka fara cewa zaka yi wai saka? To don haka duk abin da ake neman sakamako da shi, to ana neman sai wanda zai ba da sakamakon ya ce ai. To haka da ayyukan ibada suke, da abin da kake neman lada da shi a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, za ka tsaya ne sai abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shar'anta ya ce wannan addini ne. Ko yau ɗin nan na ga wani dan ajinmu ya turo a gurin ɗinmu na aji, wai ranar sallah za a karanta wace ce a ran 27 ga wata za a karanta hailala guda 500, wace ce guda 800. Wai saka in za ka yi hailala tana da lada, ka yi bila adadin abin da za ka iya. Amma ina ka samo wannan shari'ar da za ka tunga tura wa mutane kullum, ka zauna ka tsara a WhatsApp kawai ka tura wa mutane ka ce ran 1 ga watan azumi za a yi hailala guda 200, tasbihi guda 1000, wane ne guda 10, raka'a sallah dare raka'a guda 111? Wa ya shar'anta? A wanda ya shar'anta ibada. Ko wannan sallar tarawihin da muke yi, wannan sunnar da muka samu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Sannan kuma a hadisi karara ya ce ya bari ne don tsoron kada a farlanta wa mutane. Sannan kuma bayan ya kauce, su Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu suka zo suka dora suka ci gaba da yi. Sai aka ce wal aslu fil adat al ibaha, shi kuma asali a duk abin da yake na al'ada ne, na ɗabi'a na ɗan adam, ya halatta ka yi, sai wanda shari'a ta ce kada ka yi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah ne ya halitta muku duk abin da ke duniya ƙasa gaba ɗaya. Da haka duk irin yadin da ya fito, asali shine halal ne ka siya ka ɗinka, sai wanda shari'a ta ce kar a ɗinka. Duk irin gini da ya fito na zamani, abu ne na al'ada na rayuwa, ka gina shi ka yi amfani da shi. Duk irin agogon da ya fito ka siya ka saka. Duk irin kalan lemo yau ɗin nan Coca Cola siyo ne sabon lemo, sai ka siya kai testing ka je da yake, in yana daɗi ka ci gaba da sha.
In dai ba baya cikin abubuwan da shari'a ta ƙayyade. To amma wanda ke da hawa sai ya ɗauko wancan, sai ya cakuɗa ma da wancan. In ka ce ai abu kaza bai dace a yi shi addini ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi ba, sai ya ce to zamanin manzon Allah sallam akwai lasifika ne? Zamanin manzon sallam ya hau mota ne? Kai ba kana hawa ba? Zamanin irin waɗannan misalan abun dariya, abun dariya ne. Duk irin wannan abubuwa ne na al'ada wanda ba a neman lada da su a zatinsu. Har kwanan wannan ja ɗauko matsala ta wasali da aka yi wa Alƙur'ani, wanda sai lokacin Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi sannan su ne suka ƙirƙiri asali yadda ake rubutun Larabci, ana yin sa ba tare da wasali ba, kawai ana karanta shi ne da saliƙa, ainun da ghainun duk za a yi su ne kawai ba tare da ɗigo ba, ba wasali da wasali da ɗigo duk gaba ɗaya, ba wasali babu ɗigo, kawai kowa yana karantawa ne bis saliƙa, tunda kai da sanin da kai wa yaran, idan ka ga ainun an ka san wannan da nuna a gabanta ka san ainun ce, wato kai zaka gane da kwakwalwarka wannan ainun ce, wannan me, wannan ghainun ce. Sai har sai zamanin su Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi shine zai fara kirkirar, ya fara kirkirar ɗigo, aka kirkiri ɗigo, aka kirkiro wasali domin waɗanda ba Larabawa ba su fahimci yadda za su dinga karantawa, karatu ya sauƙi na Alƙur'ani, karatu kuma ya zamo mai sauƙi. Sannan Alƙur'anin ai da manya-manyan abu ne, saboda a fata ake rubutawa, kayan rubutun da ake yi rubutu takarda manya-manya ne. Yanzu ka ce za ka ɗauki littafi kamar wannan, in ba sa ba sai ka cika buhu guda. Yanzu a ce kamar littafi kamar wannan mai feji 195, a ce kowanne fata ce kamar wannan safa ɗin har 100 da wani abu, ai sai ya cika buhu, sai ya cika buhu. To amma kaga a hankali da zamani ya zo ake mai da shi mai ƙananu, aka yo takarda ake rage masa girma. Ai da Alƙur'anin ai baya ɗaukuwa, mutum ɗaya ba iya ɗaukan Alƙur'ani saboda yanayin abin da ake rubuta Alƙur'anin a jiki. To amma in za ka ga duk waɗannan canje-canjen da zamani da su, a zahirin su su ba addini ba ne. Shi Alƙur'anin shi ne ma'anar da karatun shi ne addini, amma abin da za a rubuta shi a jiki shi ba addini ba ne, amma wasila ce na taskancewa abin da yake mai daraja na addini. Har aka kai yanzu a waya, sai ka ga wayarka yanzu ka sauke Maktabar Shamila, sai ka sauke littafi 15,000 a cikin wayarka, ka sa aljihu ka ta yawo da shi. Wanda in littafi ne takarda, ya littafi guda biyu ma zai shiga, guda ɗaya ma zai shiga aljihunka ne. Ko Alƙur'ani in dai babba ne, in dai ba ɗan mitsitsi ba ne mai zai ba za ka sa shi aljihu ba. Amma gashi nan application a waya ka sauke, sai ka sauke guda 100 a wayarka. A kwamfuta ga ta nan yanzu sai ka sauke littafi 100,000 kaza, wanda kuma kowanne za ka buɗe za ka karanta. Haka duk wannan abubuwa ne na wasa'il na zamani wanda su a karan kansu ba addini ba ne. Don haka duk asali a su al'ibaha, ya halatta ka yi amfani da su. Amma a asali a duk wani abu da za a bautata wa Ubangiji subhanahu wata'ala da shi, a nemi lada da shi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine at-tawaqquf. Naka babu yadda za a yi wani ya zo ya ce maka a kawai ka je kai sallah ranar 1 ga azumi, kai sallah raka'a 100 haka kawai. Kawai wani ya zauna ya rubuto ma a wazo ranar kaza ga watan Sha'aban sallah raka'a 30, hailala kowace sallah bayan an yi ta za a yi hailala kafa 20. Wace nan gurin muka zo, ina ji shekaran jiya darasinmu na ƙarshe ko muka yi ta tirza-tirza akan ita kanta sallar tarawihin nan, raka'a nawa aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ummuna Aisha ta ce baya karawa akan raka'a 11. Wata ruwayar ta ce a'a, yana yin raka'a 13. Suka ce a'a, raka'a 11 ne tarawihi, 13 an hada da sada raka'atan alfijir ne. Malamai suka ce a'a, sallar dare ba ta da kaidi, saboda manzo Allah ya ce salatul laili masana masana, dan haka ta yin biyu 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 har abin da Allah ya kaddara zaka iya yi. In dai biyu kake, in ga dama kai biyu ka ƙara ɗaya, shafa'i da wuturi, ka gama sallar daren ka. In ka ga dama kai huɗu, ya ce masana masana. In ka ga dama kai shida, ka ga dama kai 10, ka ga dama kai 12, ka ga dama kai 14, masana masana, ga dama kai 30, kana da ƙarfi ka yi 60.
Suka ce salatul laili mathana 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 mathana. Na haka sai suke ganin ashe da wannan dalilin wanda ya ƙara akan 13 bai yi me bai laifi ba. Wannan ƙayyadewa ita sallar tarawihin kenan da bayanin adadin ta addinin musulunci. Kawai yau wani kawai sai ya je rubuta, kawai ya zo na awazo, kawai sai da iya typing, kawai ya rubuto maka ya aiko ma cewa sallar yau ka je kai sallah raka'a 17, 18, kawai shedan ya ne masa wahayi. Duk wani abu da za a yi a addini yana buƙatar majingini, yana buƙatar garanti daga wanda yake shar'anta addini, shine Ubangiji subhanahu wata'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da aka yi shi da sanin ya kamata baya cikin addini, saboda idan aka ce kullum za a ga ya kamata a ƙirƙiro wata ibadar, to addinin ba zai taɓa ƙarewa ba. Kuma wannan shi ya saka yanzu ana yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake yin maulidin Shehu Abdulkadiri, ake maulidin Shehu Ahmad Tijjani, ake maulidin Inyas, ake maulidin Nasiru Kabara. Kowanne malami yanzu kenan kullum akwai sabon maulidi. Kaga saboda har yanzu ba a yi wa mai, kuma kowanne idan aka yi shi ana ta kwaɗayin cewa za a samu lada. Idan aka ce kowanne mutum sai ni ma shi kenan ƴaƴana sai su fara min nawa maulidin ko? To kaga addinin ba shi da iyaka, ba zai ƙare ba. Saboda in dai za a yi ne da molanka da sanin ya kamata, to kullum akwai abin da za a ga cewa ya kamata. To she shari'a ta ce a'a, manzon Allah ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro na ba cikin addinin mu, wannan baya daga cikin sa, an mayar masa. Har hada alqur'anin da muke magana, sanda aka zo za a hada, sai na Abubakar cewa shi ba zai yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba. Sai da sahabbai suka zauna suka gamsar da shi cewa hada alqur'anin nan baya daga cikin kawo sabon abu a cikin addini. Ya ce manzon sallam bai hada shi ba. Suka ce to ai manzon sallam yana cewa ne rubuta aya kaza, wane rubuta aya kaza, wane rubuta aya kaza. Da haka alqur'anin yana nan a rubuce, amma yana daban-daban a hannun sahabbai, daban-daban a rubuce. Sai wane a ce me ka rubuta, sai ya kawo. Wane me ka rubuta, wane me ka rubuta, wane me ka rubuta, wane me ka rubuta. Eh, na haddace ta, sannan wane ya rubuta ta, sannan aka tattara alqur'anin. Wannan yana nuna maka tsantsenin da su kansu khairul quruni, wanda manzon Allah ya ce duk abin da suka yi sunna ne, amma suna tsantsenin su yi abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. Allah ya samu dace. Allah ya ba mu ladan abin da muke, Allah ya ba mu ladan tsayawa a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.